Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen kaddara ta, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Tana shiga. Abin da ya fara yi shine ɗauko bona ta zuba turaren tare da zama tana cewa, "Anti B, ina kewar ummana." "Ai baki isa ba, mu ma haka muke kewarta, kuma haka muka yi haƙuri," in ji Anta Amina. Tura baki ta tare da cewa, "Sai na gaya wa umma abin da kuke mun. Ke anun bana ciki da gulma, me muka miki?" in ji Anta Rabi. "Oho, ina na sani, kawai dai na ga kuna min dariya." Dariyar suka saka sannan suna suka nufi kicin ɗinta, suka saka mata komai a cikin firiza, musamman garin kunun tsamiya da miyarta, sai soyayyen nama kulan shi aka yi a laida suka bata tare da cewa, "Saura ki ijiye mishi." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To." Maki kiyar ta Anta Binta ta yi tana dariya. Haka suka taimaka mata ta shirya komai cikin tausayin rayuwar da take. Da za su tafi haka suka bata 5,000 biyar su uku, don Anti Rabi bata zo ba. Ya Abubakar ne da Rulwana shi ma, saboda gobe zai kawo mata taliya yar murje ne da su tafi har ƙofar gida ta bi su tare da cewar Luwanu, "Luwanu, don Allah ka ce Umma bar shi unga ka saya min masa a kawo min." Ta faɗa idanuwan tana kawo ruwa. Murmushi ya sannan ya ce mata, "Ni zan saya miki insha Allah, zan kawo miki, kin ji ko?" Hawayen ne ya sauko shar. Tsayawa suka yi suka rarrashe ta sannan suka bar gidan. Tana shiga cikin fat ɗin da ta samu Alhaji yana zaro idanu. Wannan turaren babu daɗi. Bata kula shi ba, ta wuce kicin ta ɗau abinci a saman rishen da ta zo da shi tare da katon galan ɗin kalanzir. Haka ta shiga abinci cikin sauri, ta dafa shinkafa da wake sannan ta juya a wani kular ta kuma kai ɗakin ta. Miyar ta ta zuba akan wanda ta ci sannan ta dawo falo ta ijiye. Yayi sanyi dan ba ta son cin abincin da sanyi. Ɗakin ta ta shiga ta yi alwala, kamar an ce ta ɗaga labulen ɗakin ta. Bayan ta fito daga alwalan, hango Alhaji ta yana saka wani ɗan lalita yana hura mata abincin da za ta ci. Cikin tsoro ta sake labulen, shi yasa mu da ya ce barci ba nata ba ne, ba ta cancanci barci ba. Tana rayuwa idanuwanta a rufe, hidiye kukan da ya zo mata ta yi sannan ta gabatar da sallah. Tana idarwa ta fito, yana gurin sai shashe baki yake. Daukar filas ɗin ta yi tare da fitowa waje ta kira yaran shi kafin ya dakatar da ita. Aiko yaran sun foce abincin tare da daka sowa. Tuni suka cinye abincin. "Wannan wani irin iskanci ne da zaki ba su abincin?" Kallon shi ta yi cikin mamaki sannan ta ce, "Ai yaran ka yarana ne, kuma ban ga laifi ba dan na ba su abinci na ba. So idan ba wani abu ba ne a ranka, manta kawai." Daga haka ta ijiye filas ɗin ta shiga cikin ɗakin ta, ta koma kicin ta sake zuba miyar. Asali ma tsoron kar ya zuba mata abin da ta gani ta sa a ranar ta mai da firizan ta ɗakin ta da yake akwai sarari, shi ma firij ɗin ta mai da cikin ɗakin. Ta bar kicin ɗin domin girkin kayan abincinta ko a cikin wardrobe ta zuba kayan sawanta ta maida cikin akwatinta. Duk bai fahimci abin da take yi ba sai da daddare da ya shigo ya ga firiza a ɗakin ta ya tambaye ta hujja. "Kawai na ga zai fi min sauƙi ne na ijiye komai a ɗakina, don wancan lokacin ban sanya aka yi kayan ya watse ba, shi yasa yanzu na tattaro kayana na ijiye kusa da ni. Ban sani ba ko na yi laifin da za a zagi iyayena da dukana ba." "Haba autar malam, babu wannan, ke da yake da masu tare miki faɗa, ai ko tsohon mijinki ba zai bar mutum. Dan Allah barci nake ji," ta faɗa mishi a sanye domin ta ji ya fara lalubar ta. Duk yadda ta so bijire mishi haka ta bar shi ya mori gajiyar umma. Iya hana ta barci yayi tare da masifar naci. Sai ƙarfe 2 na dare ya miƙe ya bata. Da sauri ta sauka ta yi wanka tare da alwala, ta zo ta fara sallah. Ta san idan ya dawo zai kuma koma mata, don haka ta shiga sallar dare babu wasa. Ko da ya shigo ya same ta tana sallah, ƙarara ya razana da wannan sabon lamarin da ta zo da shi, don haka ya zauna tun yana jiranta har ya kwanta. Haka ya bingire da barci. Tana idarwa ta ɗauko Qur'anin da Maure ya bata, ta iya karatu, to me ya shagaltar da ita? Don haka ta shiga karatu tare da addu'a. Karfe 3:30 ta kwanta, da yake akwai masallatai a cikin unguwar. Tashi ta daga awan sallah ta nufi ban ɗaki ta yi tsarki da alwala sannan ta kuma gabatar da sallar asuba. Tana zaune a gurin har rana ta fito. Alhaji yana barci, bata tashe shi ba don ta san yanzu sai ta fara masifa. Tana idar da azakar ta kwanta a gurin. Washe gari sai ga Rilwanu da katon kwalin taliya da kular masa na gidan Ɗahiru mai shiga, sai farfesun kayan cikin rago yayi kyau sai kanshi yake. Ta zauna tana ci tana kuka. "Rilwanu, ka yi haƙuri, babu komai little princess. Ci abincinki, insha Allah duk ranar Juma'a zan na zuwa duba ki." Haka kwalla ya shiga zubar mata, shi kan shi Rilwanan tausayin Anum ya kama shi, don haka ya fita da sauri ya bar ta har ta karya mishi zuciya. Tunda ya lura da sabon salon da ta bijiro da shi sai ya shiga mata rashin mutunci. Idan ta yi mishi abu zai kawo masifa kamar zai take ta, ita kuma bata taba damuwa ba don ta san haka zai ganta ya bar ta. Suna cikin wannan yanayin ta kuma samun ciki irin mai shegen laulayin nan. Ba ta son wanka, kai duk wani ɗabi'ar ƙazanta, duk da Rilwani yana zuwa duba ta, amma bayan jin daɗin yadda take rayuwa akwai lokacin da ya zo ya samu ta tara wanki.
Haka ya saka ta ta haɗa kayan ya tafi da shi gidan. Umma da kanta ta yi mata wanki, aka mata guga, sannan da zai da kawo mata su zo tare da Umma da maman Aminu. Duk yadda take tsammanin za ta ga gidan sai da ta karaya. Don haka babu yadda ta iya. Ko da suka shiga fat ɗin Anum suka ga tana kwance a ƙasa ga ɗan robar yawunta, sai da suka rasa yadda za su yi da ita. Take Umma ta shiga gyara mata gidan. Jikin maman Aminu ya yi sanyi kamar me. Duk yadda take ganin Alhaji yana mata barnar kuɗi, ashe cin uban yarta yake yi. Shiga ɗakin Anum ta yi tare da wanke ban ɗakin, ta fidda sauran kayan da ta ɓata, sannan ta haɗa mata ruwan zafi ta kai Anum ban ɗaki ta yi wanka. Tana fitowa suka bata wani kaya. Neman Alhaji suka yi akan za su kai Anum asibiti, ya ki zuwa, dole suka kira Binta. Ta zo har gidan ta saka mata ruwa, suka duba akwai sauran kayan abincin da aka dawo kawo ta da su. Girki Umma ta yi mata fatan wake da ta tura Luwani ya siyo mata ganyen alayyahu a kasuwar Wantin Dada. Suna cikin haka Anti Binta ta zo ta saka mata ruwa da allurai da magani. Maman Sadiq, gaskiya auren Anum da wannan mutumin akwai matsala, gaskiya ba zan iya ba. Ni kan a bar min aure na, ina son zama da shi. Lokacin da na ce ba na son shi ai cewa kika yi zaki tsine min. Yanzu kuma ki ce zaki raba. Bar min aure na, ina son shi haka. Duk wani rayuwar aure juriya da haƙuri yake tafiyar da shi. Ibada da neman dacewar Ubangiji yake zaunar da shi lafiya. Ba za a kuma kashe min aure na ba. Ta faɗa a sanye tare da lamshe idanuwanta. Aiko ran maman Aminu ya ɓaci, wallahi sai ta kashe auren ko da kuwa za ta rasa nata auren ne. Haka suka zauna har ruwanta ya ƙare, sai da za su tafi Alhaji ya zo. Kallon juna suka yi da Umma, kwarjinin da ta yi mishi ya sa shi sun kuyar da kai. Sannun ku, ayya wallahi ina ta sauri na je ganawa da mai girma gwamna ne. Cikin jin haushi maman Aminu ta kalle shi za ta yi magana. Umma ta riƙe mata hannu. To Alhaji, ga a nan can mun gama abin da za mu yi. Idan Allah ya kai mu ko zuwa dare za mu zo mu duba lafiyarta da abin cikinta. Ciki ne da ita? Yi tambaye su a rage ta. I, muna fatan haka, in ji Anti Binta. Shiru ya sannan yayi fatan alkhairi ya raka su har suka fita. Dawowa wani irin bakin ciki yake ji, yana shigowa ya same ta akan abin sallah tana addu'a. Dauke kai ya tare da cewa ashe ciki ne da ke, ni ma haka na ji. To gaskiya a zubda, ba zan iya wannan kasadar ba. Lokacin da kika zubda wancan me yasa baki gane kasada ce ba? Saboda ban ji a raina na haifi dan gaba da fataha ba. Ni yake wa rashin mutunci. Shiru ta yi bata kuma kula shi ba. Haka ya fice. Tun daga ranar ya tsiro da rigima, ta yi magana ce zai haɗa ta da yaran shi, ba ta kula shi. Sai dai wani barazanar da take fuskanta da yaran shi, haka kawai za su shigo mata su yi ta mata wani abu kamar marasa hankali. Duk abin da suka gani na ci saukewa suke su fita da shi su cinye. Nan ma bata ƙyale su ba, ta ci gaba da addu'a tana saka turarenta. Idan ta saka da gudu suke fita, kawai sai ta ji tana shakku akan haka. Dan hakan ta fita gurin haya da ku yaran suna ganin ta suka taso mata. Cikin wani irin tsoro take kallon su kamar ta zura ɗakin ta. Daka masa tsawa ya da ta yi tare da kallon ta, ta ɗauke kanta. Na ce ba daga mata hannu ta yi sannan ta ce mata ba za ki samu abin da yake son sani ba. Ku matan waje kuna rayuwa ce ta wata irin hanya mara ɓullewa. Kuna ganin mazan da suke shiga manyan mota kamar su ne 'yan gatan Allah. Idan da za ka bincika dukiyarsu ba ta halal ba ce. Amma burin ku ka aure shi, ko ba haka ba? Idan ya sauke wasu matan daga ƙauye, ke fa a cikin gari ya ganki ya auro ki. To gashi an waye gari iyayenki suke ciyar da ke, me amfanin faɗi bare? Ka sayar da akuyar ka ta dawo tana ci maka danga. Abinda na so sanar da ke kenan ranar, baki dace da nan gidan ba. Allah yana son ki da rahama ne ya sanya iyayenki sukar tsaye a kanki. Bai kai da yayi miki komai ba. Daga haka ta juya abinta. Shiru na yi ina kallon bayanta, ina jin tashin hankali a ƙasar raina. Ina na kawo kaina? A hankali ya juya tare da komawa ɗakina. Idan na fahimci yanayin gidan nan akwai wani abin da Alhaji yake aikatawa. Amma Allah ya fi shi. Tunda na shiga na ji sabon zazzaɓi ya rufe ni. Karfe 9 na dare muna zaune a falo, tsautsayi ya sa ni kunna BATV, na samu sun saka labarai. Ina zaune ina kallo har suka gama, wani horror film suka saka wai The Rings. Tashi ne na shiga ban ɗaki ne alwala, sannan na gabatar da sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi. Ina fitowa falo na samu Alhaji yana zaune. Zama na yi ina kallon fim ɗin. A hankali aka fara yadda yaron yake ganin fatalwar fim ɗin, baki ɗayan shi abin tsoro ne. Don haka da na ga zan razana zuciyata na tashi tare da mishi sai da safe. Ina shiga ɗaki na yi sabon alwala sannan na kwanta. Ko minti 5 ban yi ba barci ya ɗauke ni. Ba zan iya cewa ido na biyu nake ko mafarki nake ba. Ƙarar tibin na ji, hakan ya sa na miƙe domin kashewa. Ina mamakin me yasa Alhaji bai kashe tibin ba. Ina fita falo na ji ni cikin ruwa. Duba ne na ga ashe daga tibin jini yake zuba. Daga wani rijiyar jini ga wannan yar fatalwar cikin jini tana miƙa min hannu. A firgice na fara karanta Ayatul Kursiyu kafin na farka. Addu'ar wanda ya yi mungun mafarki, wanda ya yi mafarki mara kyau. Kullewa mara na yayi.
Na tashi zuwa ban ɗaki na yi tsarki da alwala, na zo na fara nafila. Ina cikin sallar na ji abu na sauka daga tsakankanin kafafuwana. Sallama sallar na yi, na nufi ban ɗaki na tsugunna a ƙasa, hawaye na zuba daga idanuwana. Ina jin yadda gudan jinin ta yake zuba. Kuka take kamar wacce ta rasa uwarta da ubanta. Tun ƙarfe 12 na dare take wannan yanayin, ba ta samu sauƙin al'amarin cikin ba sai ƙarfe 4 na asuba. Sannan ta ji saukar shi, sannan ta shiga rarrafawa zuwa ɗakin ta. Ta haɗa ruwan zafi, a hankali take sauke ajiyar zuciya. Jin kanta take kamar ana mata ihu a kai, don haka ta shiga karanta addu'o'in neman tsari. Da sauƙi ta samu sauƙi sakamakon kuwar da ake yi a kanta. A hankali ta janyo ruwan zafin ta shiga da shi ban ɗakin, ta yi wanka da shi, ta wanke gidan jininta, ta naɗe shi da tsumma, sannan ta wanke jinin ɗakin ta tare da abin sallah. Tunda ta samu ta gyara jikinta, ta yi fito da ciki ta yi ta kwanta. A hankali barci ya gaba da ita mai cike da mugayen mafarkai sakamakon ganin Alhaji yana binta da wuka. Wannan karan ma macijin nan sai da ya faɗo kan ta yi makale kan cikinta, kan shakircinta. Haka ta farka daga barci ganin Alhaji akan ta. Addu'a ta yi tare da wanda ya ji tsoron wasu mutanen. Birkicewa ya tare da kallon ta yana ƙoƙarin ɓoye abin da yake hannun shi. Me ke damun ki? Da kyar ya buɗe baki ta ce mishi, bari na yi a garin sakarcin ki kika zubda shi. Dan Allah yanzu me zan gaya wa iyayenki? Ko kina son ki koma gurin mijinki nan ne kina zubda min ciki na? Kwanciya ta gyara ta yi, sannan ta ci gaba da addu'a har barcin ya ɗauke ta. Murmushi yayi sannan ya fice daga ɗakin. A hankali ta farka daga barcin, ta yi addu'o'in farka daga barci, sannan ta lallaba ta yi cikin natsuwa, ta kwashi abin miya da soyayyen nama, ta je ta yi ɗan farfesun wanda ya ji attaruhu. Tana zaune a gurin jiri na ɗiban shi. Wadda ta gama miyar taliya ta dafa tare da juya abincin zuwa ɗakin ta. Ta yi wanka tare da gyara jikinta, sannan ta ci abincin, ta shiga neman maganinta na wancan barin. Shi ta sha, sannan ta kuma kwanciya. Karfe 5 na yamma Umma suka kuma zuwa. A nan take gaya musu cikin ya fice. Shiru Umma ta yi, sannan ta ce mata babu komai, Allah ya baki wani mai amfani. Ta mata nasiha sosai sannan suka bar gidan. Washe gari sai ga Rilwana da katon bokiti, an yi miyar kafar saniya da bindin shi aka kawo mata, sai kamu da kayan yaji. Da kyar maman Amina ta ba da 3,000 aka kawo mata. Malam kuma ya sake haɗa mata kayan gara. Sannan suka zo da maman Amina ta kawo mata har da ganyen auduga aka tafasa mata ta sha madara. Kafin wani lokaci ta daina jinjiri. Sun mata hira kafin su bar gidan. Bata sake zani ba dan zaman ba wani daɗi ba ne take ji. Daga kan wannan barin bata kuma samun ciki ba sai bayan wata 3 cif ta samu ciki. Don haka ta yi ta ɓoyewa, duk da ya fahimci tana da ciki, sai ya zuba mata ido ya ga iya gudun ruwanta. Abu kamar wasa cikin yana zaune kyan. Wani rikici suka yi ta gudu gida, malam ya dawo da ita da kanshi, suka yi magana sosai. Bayan nan Muttaka da Abdulhakim suka je har gurin aikin shi suka mishi rashin mutunci kamar za su sake shi. Muttaka kan ma sai da ya mari Alhaji, abin da ya fusata shi kenan ya dawo gida tare da saka yaran shi suka rufe Anum da duka. Suna cikin wannan yanayin Allah ya rubo Safiya da Hafsat. Su ne suka kira yan uwansu suka gaya musu. Ko minti 30 ba su yi ba suka iso aka kai ta asibitin. Da kyar aka tsayar da cikin jikinta, shi kuma Alhaji aka kama shi domin ya rufe ta gaya wa 'yan sanda abin da ya faru. Ko da aka kai shi ofis ɗin 'yan sanda, nuna musu yayi yana da kuɗi, aka juya kes ɗin tare da tuhumar Anum tana kawo mishi maza gida, kuma ba kowa ba ne sai Maude. Lokacin da aka zo kawo Maude dai daga hankalin shi ba abin su yayi tunda ya shiga ofis ɗin DPO. Wani tudu wani gangare aka juya kes da cewa Alhaji yana tsafi da cikin Anum, abubuwan da yake aikata da wulakancin da yake mata. Ƙarshe dama yana koran matan shi da ciki ne, sai gashi ita kuma bokan shi ya ce ya bar ta ta samu cikin, yana buƙatar shi domin arzikin shi yana cikin cikin ne. Shi yasa tana samun cikin yake sanin yadda yake zubda shi. Sannan idan ta yi barin baya barin ta ta samu hutu yake koma mata, wanda haka cin zarafi ne. Gashi baya ciyar da ita, abubuwan da ake yi ta lissafowa ba su faɗi. Da haka suka tura su kotu. Tun daga nan Maude bai kuma bin kes ɗin ba, sai ranar da za a zauna ne aka nuna musu iyakarsu, kuma a ce babu saki sai mata ba da miliyan 1.5 kuɗin wanke muni. Maude da kanshi ya kuma neman alƙalin a sirrance. Bayan sun gama magana aka kuma daga ƙara. Ranar da za a kuma komawa cikin shirin shi na buzaye ya iso kotun inda ake gabatar da wani kes kafin na Anum. Cikin takaici da bakin ciki Alhaji ya ta ihu yana zagin Maude da Anum, sannan alƙali ya raba auren tare da zaman gidan kaso ko zaɓin biyan tara miliyan 3 da wani abu sakamakon ya yi yunƙurin kashe mace da ciki. Wannan shine dalilin da ya kashe auren Anum da wancan jahila. A can asibitin ko Anum sauƙi ya samu sosai, domin ba za ka ce ta yi jinya ba, ta mai da jikinta kamar ba ita ba saboda kulawar da take samu a gurin Umma. Idan ta maman Aminu ce bata kiya zub da cikin ba, amma malam ya hana kowa. Don haka da aka sallame ta suka dawo gida, nan suka shiga lallaba ta tare da riri ta cikin jikinta ana ba ta kulawa. Cikin da kamar jira ake A san da zaman shi Alhaji ya kawo kuɗin baki ɗaya. Maude ya ba wa malam shawara ya saya wa Anin fili, wata rana za ta amfana da shi. A gurin kwashe kayanta ne suka shiga tsoro, wasu mugayen abubuwan da aka saka a cikin ɗakin ba su taɓa ba, suka tattara aka kawo wa malam. Shi ko ya duba ya ƙona tas, sannan ya ba da addu'o'i aka kawo mata tana sha tare da yin sallar dare. A hankali rayuwa take juya musu tare da abubuwan ban mamaki. A yanzu Anan ta shiga natsuwarta, babu ita babu su Zuzu. Gashi malam yana ƙoƙarin inganta mata lafiyarta da abin da za ta ci. Maude ma kullum yana bakin ƙoƙarin shi, ko da za ta fara awa a ƙofar ram ta yi awanta. Rilwani yake kawo ta a mashin ɗin Maude. Bayan ya ajiye ta, tana gama abin da za ta yi za ta kira shi. Wani irin jituwa da mutunta juna kuma samun mazauni a zuciyarsu. Idan ka gansu da juna za ka fahimci cikin jikinta shi ya yi musu iyaka da juna, don haka take Allah Allah ta haihu domin su koma rayuwarsu ta baya. Bayan wata 3, indomi da kwai ta cinye tare da sake katon gyatsa, sannan ta jingina da bango tana lumshi ido. Umma na gaji wallahi, ko ina na jikina ciwo yake. To ai sai ki kwanta ki yi barci tunda barci kike ji. Umma bata rufe baki ba ta dungura a gurin. Ta yi barci da har da munshari. Tunda ta dawo ba ta wasa da ibada, kuma bata taɓa barin sallah ya wuce ta ba. Gashi Umma ta bata addu'o'in sosai, tana yawan karantawa tana sha, musamman ba kambun baka da idanu, haka take kullum. Malam yana mata rubutu ga wanda ake kawowa daga shagon Maude. Cikin ta yana shiga wata 7, kawai Maude idan ya fita ya ga kayan yara wanda mace da namiji za su iya sakawa yake kwasowa. Duk wanda ya gani sai ya yi maganar kayan. Nan haka ya tattara soyayyar duniyar manya ɗaura wa cikin Anin. Matar shi kuwa faɗa suke har da yaji akan zai dawo da Anin. Murmushi ya mata kawai tare da manna mata hauka, kuma ta zata da gaske yake, shi yasa take birninta bai taɓa damuwa ba. Idan ka kalli Anum sai ta baka dariya, cikin ya sa ta tayi muni tare da zama rusheshiya, hancinta yayi wani ƙato. Cikin ya buɗa ta sosai kamar ba ita ba, shi yasa wani zuwan da malam yayi badara yayi mata sayayyar kayan kamshi da Umma ta bashi aikan. Aiko ya dawo mata da uban lodin kaya kamar wanda bai san ciwon kuɗin ba. Tun haka bai damu Hafsa da take zuwa lokaci zuwa lokaci har ya fara damun. Haka Maude da ɗaurawa kai ɗawainiya ya shiga mata siyayyar kayan bebi. Duk lokacin da ya shiga kasuwa sayan kayan shagon shi yana ganin abin da ya yi mishi zai siyo mata.
Tun Umma ba ta magana har ta kare ta yi mishi magana, sai dai abin da ya gaya mata ya kashe mata jiki sosai. Kasa magana ta yi tare da cewa to mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Haka ta koma cikin gidan tana jinjina ƙarfin hakurin shi tare da yarda da kaddara. Abin da ya ce mata ya tsaya mata a rai da ta ce mishi, Malam Maude, kana hidima da yawa, don Allah ko za ka haƙura da wani abu ne? Murmushi ya yi sannan ya ce mata, ba Anim nake wa hidima ba, abin da za ta haifa nake wa hidima. Rabansu ya hana ni zama da ita. Ashe kuwa idan na yarda da kaddara to yaran da za ta haifa tamkar nawa ne. Ni ki ɗauke ni a matsayin ɗanku, kar ku ɗauke ni a matsayin surukinku, kuma da a ce ban rabu da ita ba ƙarshe mutuwa zan yi saboda rabo. Kuma yarda da kaddara wajibi ne ga musulmin ƙwarai. Wannan maganar ya tsaya mata a rai sosai har take gaya wa malam yadda suka yi da shi. Murmushi yayi sannan ya ce mata, dan babban gida ne, ya fito daga gidan da aka san darajar mutane da kan shi ne. Bayan rabuwar Alhaji da Anum a kotu kamar zai yi hauka dan yari kuma ta bar gidan, yaranta sun zo sun ɗauke ta. Barira ma ta gudu garinsu, sai gidan ya zama wani irin gida, yana shiga yaran shi za su nemi kamar za su kashe shi. Karshe guduwa ya bar gidan ya koma gidan gonar shi ya zauna. A gidan Maude ma Hajji masifar take kamar za ta cinye kanta sakamakon yadda Maude yake barnar kuɗin shi akan Anum. Idan ta yi mishi korafi ya ce ba ta da haƙuri ko ta cika kishi. Anum da take da ciki me zai yi mata ko me za ta mishi? Wannan dalilin yasa take haƙuri. Don rashin kunya har gida ta zo ta yi wa Anum kashe da ta rabin mata da miji. Murmushi Anum ta yi sannan ta ce mata, idan kina son na kasance da shi, wallahi sai kin rabu da shi ko yayi fashin ɗinki a out, don haka kar ki sake na haihu. Domin mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Ta gaya mata haka sannan ta ci gaba da abin da take yi. Wai ita ta zo gaida Anam ne take gaya mata magana, kuma alhamdulillah ta ji amsa daidai da wanda bata zata ba. Umma, dan Allah ki cire Ruwani ya bar kallo na, ta faɗa da ƙarfi tare da tura baki. Ruwani ta sha gabanta in ji malam. Tsaki maman Aminu ta babu wanda ya bi ta kan tsakinta. Wallahi Umma, yarinyar nan ta koma kamar matan sayawa. Ya faɗa yana dariya. Umma, kin ji shi ko wai ki ce ba saya shi kuma sai mu kira shi da bahangashe ko shi da kare mutu ka raba, in ji Umma. Malam, kana jin Umma ko? Wai ni ne hangas to Ruwana, kai ka ce mata ba saya, kai kuma ba hangashi, in ji malam. Hiran su gwanin ban sha'awa har malam ya fita aiki ya rage daga Umma sai Anam da Rilwanu wanda yake mata tsiya. Umma, ni kam Ya dai Anum, ke kan mi? Wallahi abin nan ne yake tsaya min a cikin. Kin ga yadda yayi ranga-ranga? Ta kuwa buɗe cikin tana kallon Umma. Yaushe ya fara miki haka? Shiru ta yi na wani mintuna tana son tuno lokacin da ta fara jin haka. Umma, ba zan ce miki ga lokacin ba, amma ba na jin daɗin yadda yake yi min, sai na ji na gaji sannan na yi ta haki. Ƙura mata ido Umma ta yi sannan ta kira maman Aminu. To ni da aka kira ni wata uwar zan mata? Babu abin da zaki min, ki je abinki. Kuɗi yana iya finda miji da wasu abubuwan, amma soyayyar gaskiya ba ta taɓa karewa. Ban san me yasa Ubangiji ya sa na fitowa ta jikinki ba. Ai kuwa ta rufe ta da duka sai da Umma ta shiga tsakaninsu. Wannan wani irin shirme ne? Zaki da ki yarinya da take, meye matsalar ki da rayuwar Anum? Ai gaskiya ta faɗa, an ce nan kike kuna baki santa da abin cikin ta har kina cewa ta zubda cikin. Tsakani da Allah yake nuna ƴan uwanta sun fi ta daraja a gurinki. Maman Aminu kuwa rai ya amfani ya fi game shi. Anum yarki ce, amma yadda kika juya mata baya bata cancanci haka daga gare ki ba. Jiyawa Umma ta ga Anum da take kuka wiwi. Ke kin san darajar uwa, to kar ki yarda ki saba mata. Kar ki yarda ki rabu da ita cikin bakin ciki da damuwa. Uwa ba a bar wasa bace. Cikin kuka ta ce, Umma, me take so na mata wanda ban yi ba? Umma, na yi mata biyayya, ta raba ni da mutumin kirki, ta amshi kuɗi a hannun Alhaji Mudi. Duk lokacin da muka samu saɓani sai ya gaya min cewa uwa ta makwaɗaciya ce. Me take so? Na zub da cikin na kuma fadawa zawarci mai hatsari. Sakacinta ya sa na fada sharrin kawaye da Alhaji Mudi. Wallahi mama mu ki ta amsar da zaki bawa Ubangiji. Domin ni da ke za mu tsaya a gaban shi ya yi mana shari'a, kuma daga yau mijin da ya yi min zan aura. Idan kika ga ban auri Maude ba, wallahi tsananin rabo ne ya kuma shiga tsakanina da shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.